Cikin maganarmu na azanci yau za mu ɗauki wasu daga ciki kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko akwai ji da kai. Idan aka ce ji da kai, idan aka yi dubi ga ma'ana ta ƙirar sarari dangane da wannan magana ta azanci, za a iya fahimtar cewa mutum yana haba-haba da kansa, wato ba ya so wata matsala ta shafi ƙoƙon kansa har ta jawo masa illa, ko kuma a ce ya ji da kansa, wato kunnuwarsa sun ji wata magana da aka faɗa ko a game da shi ko kuma a game da waɗansu, sai a ce ya ji da kansa ko kuma da kansa ya ji. Haka kuma wannan magana a azance na iya ɗaukar cewa mutum yana nuna isa ko fankama ko tunƙaho dangane da wata alfarma da yake da ita, wato yana da ƙwaƙwalwa ko yana da wata basira ko yana da kyan sura dangane da yanayin siffa ta jikinsa ko ta fuskarsa, sai ya riƙa nuna wata gadara da wata isa, yana jiji da kansa, yana nuna cewa yana da wani matsayi ko ya kai wani matakin da ya kamata dole a saurare shi. Haka kuma ji da kai na iya ɗaukar cewa mutum shi ke ɗaukan ɗawainiyar kansa shi da kansa, wato yana fama da kansa ta wajen hidindimun yau da kullum dangane da ci, sha, sutura, muhalli, lafiya, ilimi da sauran waɗannan abubuwa da suka shafi rayuwarsa. Kenan a nan ji da kai na nuni ga cewa yana fama da hidindimun gabansa da ba za su iya ba shi sukunin ƙoƙarin biyan buƙatun wasu ba. Maganar azanci ta gaba ita ce ɗaga kai ko kuma ɗagawa. Wannan na nuni ne ga yadda mutum ke nuni ga cewa shi fa yana da wani matsayin da shi ba zai saurari kowa ba. Don haka in ya ga mutane sai ya ƙi musu sallama ko ya ƙi gaishe su. Zai iya zuwa ya tadda mutane a zaune ya kau da kansa ya wuce abinsa, ya ƙi musu magana ko kuma ya kame wuri ya zauna kusa da su ba tare da ya tanka musu ba, kawai don tunanin cewa shi ya fi ƙarfin ya saurare su ko ya fi ƙarfin ya musu magana ko ya fi ƙarfin ma ya zauna tare da su. Sai ya koma can gefe ya yi zamansa, wataƙila yana tunƙaho da cewa ya fito daga gidan sarauta ce ko gidan masu kuɗi ko masu wani muƙami a gwamnatance ko a siyasance da makamantansu. Sannan azanci na gaba na uku shi ne girman kai. Girman kai a ƙirar sarari na nuni cewa mutum yana da kai ƙatoto. To amma a azance girman kai na nuni ga cewa mutum ya kasance yana ji a zuciyarsa cewa ya fi ƙarfin ya aikata wani aikin da ire-irensa, sa'o'insa a muƙami ne ko a shekaru suke aikatawa. Mai girman kai ba ya taɓa iya ƙasƙantar da kanshi wa iyayensa ko ga yayyinsa ko kuma dai ga wasu na gaba da shi a muƙami, a wurin aiki ko kuma a cikin ma abokan hulɗarsa na yau da kullum a cikin al'umma. Ji yake cewa shi yana da wani matsayi, ya taki wani mataki da bai kamata a riƙa ganin shi yana aikata waɗansu abubuwan ba. Kenan girman kai kan hana mutum gudanar da wata sana'a ma, ya ƙi yin sana'a ganin cewa shi ya fi ƙarfin yin wannan sana'ar, sai dai burinsa ya ci ya sha ya kwanta ya yi bacci iya son ransa. Azanci na huɗu shi ne ɗaga ƙafa. Kamar yadda a baya muka kawo ma'anoni daban-daban a game da ɗaga ƙafa, ga wata ma'ana kuma dangane da ɗaga ƙafa, wato sauri. Idan aka ce a ɗaga ƙafa, wato a yi sauri kenan. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ji wasu sabbin maganganu na azanci.
A huta lafiya, tare da fatan za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode.